Masu kallo, mun zo muku da wani ɗan takaitaccen shiri duba da abubuwa da suke yawan faruwa musamman a kafafen sada zumunta, kuma wanda suka fi faruwa musamman a jihar Kano, wanda ina jin mai girma Aiha akwai maganganu na approval da ake ta yi, kuma sai na ga ya dace tunda akwai maybe wani aiki da kuka je kuka yi wanda yake da alaƙa da approval. Shi yasa na gayyato ka cikin wannan shirin namu na Keke da Keke. Kamar yadda masu kallo suke gani, za mu je, ina ga wata local government ne kuka je?
Madobi.
Madobi local government ko? To kuna ji masu kallo, sun je karamar hukumar Madobi. Kamar yadda muka kuduri a cikin wannan shirin, za mu dinga zuwa muna ziyartar ƙananun hukumomi ɗaya bayan ɗaya domin ganin ayyukan da ita wannan gwamnati mai ci ta yi ko kuma akasinsa. Da haka sun je ƙaramar hukumar Madobi. Aiha, da me kuka zo da kuka je Madobi, me kuka gani wanda kuka gani irin kace kamar gwamnatin jihar Kano ta yi na bajinta ko kuma akasinsa?
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Ita dai a wannan gwamnati tun ana mata kirarin "Abba is working", wanda daga baya kuma sai muka gane abin duk packaging ne, ashe ba working suke magana ba, walking suke magana.
Na tafiya kenan.
Kamar irin abu ne a yi ma walk over, sai a yi ma dodorudo, sai a yi ma packaging.
To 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 to.
Sai a zo ina irin abun kallo kallon yaran nan da ake akwai wanda za ka gan shi mai kallo kallo, To wannan kallo kallon za ka ga
Wanda in an je mana Saudiya haka akan kawo mana shi mu gani. Dan ka san yawa wannan lokacin in na ga Saudiya gani nake kamar na je.
Yawwa, za ka ganta dara-dara.
Dara dara ƙwarai.
To ai ka san yadda yake, akwai wani mai ɗan yawo da 'yan langa haka, za ka gan shi da ɗan nama haka yana yawo da wannan kallo kallon. Idan ya zo za dama ka san sai an ɗan rufe ma ido ɗaya.
Ai in baka sa ɗaya gani.
Sannan sai kuma yawwa sai a sa ma kuma ana.
Ƙwarai.
To yadda abin yake shine idan aka rufe ma ido ɗaya, to shi idan ya zo sa ma ya san kallo kallon nasa baya yi, sai kuma dama an kanne ma wannan, sai kuma an ta maimakon a ɗora ma haka sai a danne ma idon anan.
Idon Na'am.
Ana danne ma sai ka ce ni ban gani ba, kana yi sai kwaɗa ma mari a idan duka biye ma irin gaurau ɗin nan, sai ka dinga sai ya ce ni za ka yi wa ƙaharu kaza ka ya mata da masifa, kai fa baka gani din ba, ya danna ɗaya idan dama wannan a danne Kuma ya haɗa ma da mari.
Sai ga wani dusu-dusu. Kuma ya haɗa ma da mari. Shine abin da ke faruwa yanzu.
To shine yanzu abin da yake Eh.
A jihar Kano kenan. In na fahimci kana son ka ce gwamnatin jihar Kano daga shekarar da ta fara mulki zuwa yanzu kusan da haka take tafi da al'amuranta.
Kusan duk a haka take tafi da al'amuranta.
To yanzu da ka je karamar hukumar Madobi, me ka gani?
Sai mutane suka farga suka gane ashe wannan approve ɗin da suke yi, ai da shi suke munna, da shi suke ta ƙoƙarin cewa ai ana aiki.
Sai su kawo approve su mutane su sanar
Aikin ne. Sai su kawo sai su ce approval. Kuma duk wanda ya san council meeting, idan fa aka ce gwamna ya approval, akwai fa process ɗin da ake fi kafin a zo kan wannan ƙadamin.
Na approval kenan.
Na shi kansa approval ɗin.
Ba zai iya approval ba maybe sai ya kai majalisa ta yarje ta amince.
Sai an bi matakai.
kafin ya amince.
Abin nan zai iya bullowa daga kowane waje, daga ministry ne, tunda ai ita gwamnatin Kano tana yin budget.
Haka duk shekara.
Da take yin budget ɗin nan duk shekara, idan akwai abin da ake kira budget deficit, akwai kuma budget surplus. Idan gwamna ya approval 2024, to a budget dama zai shigar, misali tun 2023 ya yi budget ɗin da zai yi 2024.
So suna ba da kaman ahead. Misali idan budget ɗin 2024 ne, to tun a 23 za a yi shi.
Tun a 23 za a yi shi, sai a zo a fara implementing.
Na
To duk abin nan da aka zayyano za a yi su a 2024, idan aka zo za a fara implementing ɗin budget, dama fa already an san da abin. Su za a dinga ɗaukowa, eh wannan mun zo kansa, muna da kuɗin da za mu yi yanzu, kuɗi kaza ya shigo mana. A ƙarshen 2024 ko ƙarshen implementation da za a yi na budget, idan kuɗin da aka ayyana, tun da dama shi budget kuɗi ne da za a ayyana wanda za a samu.
Ayyana.
Idan ba a samu kuɗin ba, shi ake kira da budget deficit. An samu deficit, abin da aka yi zaton za a samu ba a Don haka dama dan an zo ba a yi aiki ba, za a ce ya ai wannan budget deficit ɗin da aka samu shine ya sa ba a yi ba.
Na'am, ba samu ba, kwarai. To, mu takaice saboda yanayin lokacin mu, ba mu da isasshen lokaci. Yanzu ka je karamar hukumar Madobi, kuma na san idan ka ya gane ma abubuwa.
Kwarai kuwa.
Za ka iya nuna masu kallon mu me ka gano, me ka kawo masu kallon mu su gani?
Ai kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, gashi nan makaranta ce gata on wannan. Akwai shi SA na gwamna.
Na'am, wani SA na wace ma'aikata ke?
a Ibrahim Adam.
To, na social media ke.
Yauwa, shi ne wanda ya posting a pejinsa a 10 July 2025.
Kwarai, ga abin da yana ta yawo.
Ga abin da yana ta yawo, ga wannan ɗin nan makuna gani cewa akwai makarantu da already gwamna yi approval ɗinsu. Kusan suwa irin maganganun sun ka kai musu zance approval, wasu ma faɗi suke an yi, an fitar da kuɗin.
Shi yasa suke zuwa social media har gode gwamna ma za ka ana yi.
Amma ga makarantar nan, ga ta nan mun je ta.
To, a cikin jerin makarantun da ya jero an yi approving za a yi masa aiki.
Sai muka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Sai muka ce to bari mu je Madobi mu ga makarantar
Yanzu a cikin list ɗin nan da ya bayar akwai makaranta da take a Madobi da an fitar, ko in ce an yi approving.
An yi approval.
Amma kuma to me kuka nuna yanzu?
cewa
In muka masu kallo nake so musu kalla, za mu iya ka zo mana da bidiyo ko? To ina ga abin da za a yi, sai mu haska masu kallo kamar yadda kuke kallo.
Na zo da bidiyo.
Masu kallo, wannan shine bidiyon da shi ai haya suka je Madobi suka gani. In kuna kalla za ku gani. So bayan wannan sai me faru? Na san dai ka dan zazzaga shi.
Ita kanta makarantar boarding school ce.
Na.
Amma imagine, ba a yi hutun makaranta ba, end of third term ake yanzu, ana exam, amma ba ma ɗalibai a makarantar.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Kuma ka san inda wuri-wurin yake?
Kuma boarding school ce.
Boarding school ce, amma ba ɗalibai, wai an mai da su day. To bayan approval na cewa gashi suna aiki, sun yi aiki da suke magana, wanda ga ɗakin ɗalibai nan ka gani, ɗakin kwana.
A wace shekara aka yi approving din aiki?
10 July 2025 a handle ɗin SA. Kuma a matsayinka na SA na gwamnati ko SR ko SSR, duk abin da ka faɗa gwamna ne ya faɗa da bakinsa, Saboda under his authority kake.
In dai kai magana. Saboda ƙarƙashinsa kake. Gaskiya ne.
Duk abin da ka faɗa ya zama authoritative, za a iya amfani da shi as an authority.
Yanzu dai Ai in mun kula sun faɗa cewa an yi approving aiki, amma da kuka je sai kuka ga wannan abin da mutane suka gani.
Sai muka ga wannan abin duk ba daidai makaranta a lalace, ba ɗalibai.
Ga ta dai makaranta a lalace, babu katanga ta ma ta rushe, ga ba ɗalibai.
Barka ji wani wuri-wurin. Gwamna ne ya fitar da a cikin sati 7, gwamna ya fitar da over 1 point nawa ne biliyan, ba zan iya faɗar adadin abin nan ɗin ba, na biyan kuɗin makarantun boarding da ake ciyarwa.
Kuma har da wannan makaranta a ciki.
Kuma har da wannan makarantar.
An zare kuɗaɗen.
Kuma ba ɗaliban.
Kuma ƙarshe ma ka ce ba an maida ita dai. Ta bar boarding school.
An mai da ita dai, yaran sai dai su je kaka dawo, saboda makarantar ba katanga, ba rufin kwano, hostel ɗin ɗalibai gaba ɗaya rufin ya yaye, babu.
Duk masu kallo ma suna kalla. Suna kallo.
Gashi nan kuma da a ciki mun nunnuna makarantar ba kowa, kitchen da dining hall da staff room ɗin malamai in ka gansu hana rantsuwa. Akwai wani aiki da wannan ɗin nan suke yi a wannan kaji su suna?
Masu aikin gadan nan?
A ba masu aikin gada ba, akwai wani aiki da wani NGO suke yi.
Agile?
Agile. Shi ma in ka je ka ga aikin zaka ga a shekarar da aka yi shi zuwa mu da muka je muka gan shi, bai kamata a ce yi wannan rakarkacewa ba, kuma block ne ɗaya.
Suka gina su ma.
Shi kaɗai ne ma ake iya sa ɗalibai su yi karatu, block ne guda ɗaya ne tal. Shi ma kuma a lalace.
Akwai hotonsa shi ma a ciki.
Akwai hotonsa gashi nan a ciki. Shi ma a lalace yake, ba zai zaunu ba.
To ai a yanzu tunda hirar tamu ƴar takaitacciya ce, ina gan za mu bar shi daga nan, sai mu zo wani makon mu ga, tunda na san kun ƙudiri niyyar zagaye na ganin kun binciko waɗannan list da shi SA na gwamna yayi, za ku je ku tabbatar da maganganun da suka yi haka ne ko ba haka ba.
Sai mun bi wani approval. Yanzu nan da kake gani, daga day one da aka fara council meeting, tun daga na ɗaya har na 40, duk abin da aka yi a council ɗin nan muna da shi. Yanzu muna da record, duk sai mun bibiya aikin nan 44 local government, wanne ne aka yi, wanne ne ba a yi ba.
To shikenan Aiha, muna godiya. Za mu tara kamar yadda na faɗa sati mai zuwa. Sati mai zuwa wata ƙaramar hukuma za ku je ko dai kun
A saboda yanayin abin ba za mu faɗi inda za mu je ba.
To shikenan, to shikenan, mun bar shi amala.
Kawai dai za mu
Masu kallo, ina ga abin da zai kasance sai dai ku jira mu sati mai zuwa, sai ku ga kuma wace ƙaramar hukuma su Aiha za su je. Na haka, a madadin shi wanda muka gabatar da shirin nan, nake cewa da ku mu kasance a wani lokacin. Bisalam.